Wani ɗan baya kuma ya yi tambaya mai muhimmanci, ya ce yana amfani da iPhone XR, sai ta samu matsala, sai ya canja zuwa iPhone 12 mini, amma kuma photos ɗinsa masu muhimmanci ba su dawo ba. Ya tambayi lambar wayata ma, sai na ga cewa ya kamata na bidiyo, saboda ba lalle ne zama shi ne mai irin wannan matsalar ba, ko kuma wani idan ta fara da nan gaba in ya ga bidiyon nan zai yi masa amfani. So idan har kaga ka nemi abubuwan ka ɗaya iPhone ɗinka ka canza baka samu ba, haka yana nufin kenan ba sa iCloud ɗinka na wancan tsohuwar wayar, kamar shi kenan bai ɗora akan XR ɗinsa ba. So idan kana so ya da komai da komai ɗinka, ka ɗauke shi ka ɗora akan iCloud. Idan ka ɗora akan iCloud, to insha Allah tun da kan number waya, text da ka save, har message da ka tuttura mutane tsofi, komai da komai, har wallpaper da ka sani. Akwai inda in ka je zaka siya sabuwar waya, inda ka je zaka siya sun iya abun ba, ka ba su tsohuwar ka kawai da sabuwa, ka ce su dawo maka ita cikin wannan sabuwar, za su ɗauka su kutum ɗinta su dawo maka ita cikin wannan sabuwar. Komai, har kalanda da kai save, komai da ka sani ba. In na ce komai, ina nufin komai da ka sani, za su ɗauka su dawo maka da shi zuwa wannan sabuwar iPhone ɗin da ka siya. So idan har baka iya ba, abin da zaka shine komai ka ɗora akan iCloud ɗinka, in ka je zaka samu. Kuma ko kuma zai bidiyo ma insha Allah a kai ne da zaka ɗauki komai ka mai da hidan iPhone ɗinka. Zuwa yanzu dai kawai in kana da wata matsala wanda bayan wannan, kafin na kawo wancan bidiyon, sai kai tambaya kai, sai kuma mi solve ɗin.